Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Kamar yadda Saifuddin ya tsara hakan ce ta faru, domin iya na fara maganar ɗaurin aure ranar Juma'a, Majida ta daka tsalle ta ce ita ba ta so, karatu za ta koma, daman ta gama JSS3, shi ma irin makarantar gwamnatin nan ne na garin na Lere. Da farko iya bata damu ba, balle ma da Baffa Hashimu yayi mata jan ido har da duka. Majida kuwa ta ƙi sauya magana, ta dinga kuka tana uban kururuwa. Baffa Hayatu ya ce a ƙyale ta mana tunda ba ta so, ai shi ma Saifuddin ɗin baya so. Iya ta ce san bata san zancen ba ita da Baffa Hashimu. Talatu kuwa dama ba ta ƙaunar auren nan, ta fi ƙaunar inda ‘yarta za ta yi daraja ta samu kuma kwanciyar hankali. Ita ma ta daka tsalle ta mara wa ‘yarta baya. Ta ce bata amince a sake mai da auren da Majida ba za ta yi daraja ba. A wannan karon Gwaggo Atika sai ta ce su iya su bar wannan maganar. Suka dage da ta ga har ana gobe ɗaurin aure ba su fasa ba, sai ta yi wa Baffa Hashimu barazanar za ta ɗauke ‘yarta ta shiga duniya. Har abada ba za su ƙara ganin su ba. Kalaman ne suka girgiza shi, ya je ya faɗa wa iya, ita kuma jin haka yasa ta ce to tunda haka ne da ayi abin da za a zo ana nadama, barinsa ya fi alkhairi. Saifuddin na Kaduna, iya ta saka Hashim ya kira shi a daren Juma'ar. Duk da yana da yaƙinin ba a ɗaura auren ba, amma sai da gabansa ya faɗi. Amma bayan sun gama gaisawa da iya ne ta fara bashi haƙuri da kuma yadda Majida da mahaifiyarta suka yi ƙirarin za su bar garin su shiga uwa duniya idan aka mai da auren. Iya ta sanar da shi cewa ta sauke ƙudurinta, kada a zo a yi abin da rayuka za su ɓaci. Hamdala kawai yake yi yana gode wa Majida da mahaifiyarta da suka taimaka masa. Sai dai bai kai ga jin daɗinsa ba ya ji iya na faɗin, to su can Zariyan sai ka shaida musu zaka turo magabatanka ko sai su Hashimu su je a gama komai. Wannan karan dai na ƙara faɗuwa, Zaliha ta yi nasara. Saifuddin ya yi shiru ya kasa magana. Sai da ta ƙara maimaita tambayar ta sannan ya iya buɗe baki cikin wani irin yanayi ya ce iya ba yanzu ba sai mun gama fahimtar juna da iya. Iya ta ce kai ba na son ja'iranci mana. Haka za ka zauna sai ka tsufa baka yi aure ba? Ni ma ina son ganin jikokin Salahuddin kafin na bar duniya. Ba wani ɓata lokaci tunda ai ta gida ce, za ka yi musu magana ne ko ni na saka a kira min ita uwar taka na ƙara gaya mata? Da sauri ya ce zan faɗa musu iya. Sai ta fara saka masa albarka tare da addu'ar Allah ya ji kan mahaifinsa. Da haka suka yi sallama, ga ƙoshi ga kwanan yunwa kenan. Shi dai tunda an bar maganar Majida ai an gama masa mai wahalar, iya kuma ya san yadda zai tafiyar da ita. Sai dai a ƙasar ransa maganar Muhibba ta ƙi wucewa a cikin ran nasa. Duk yanda bai cika damuwa da wata mace ba bayan Sadiya da ƙannansa, sai gashi ita ce ta daban da bata taɓa ɓace masa a cikin tunaninsa ba. Sai dai a gefe ɗaya da gaske yake zai cika wa Majida alƙawarinta, idan iyayenta sun amince zai maida ta hannun Ummi ta haɗa su da Sulala ta riƙe su har auren su. Baffa Hashimu ba shi da yadda zai yi ne ganin iya ta sauya magana, amma ya so a sake mai da auren nan saboda yana ganin zai ƙara daraja idan mutanen garin Lere idan har Saifuddin ya zama surukinsa. Sai dai ba shi da mafita, da Talatu ta bar gida da Majida asirinsa ya tono, gwara ya haƙura ya tsira da mutuncinsa. Sannan maganar iya ne da ta ce kada su ɓata goma ɗaya bata gyaru ba, shi ma Saifuddin ɗin ai ba son auren yake yi ba, kawai saboda shi mai biyayya ne kuma baya iya yi musu musu ko gaddama. Gwara kawai a haƙura kada a zo a yi baɗi ba rai. Bayan kwana 10 yana ofis, Mujahid ya kira shi yana faɗa masa abin da ya faru da suka koma Bauchi kai sadakin Datti. Wai an ɗaura aure. Saifuddin mamaki ne ya kama shi, sai da ya gyara zamansa akan kujerar ikon da yake zaune cikin wani irin yanayi ya ce, aure kamar wata 'yar tsana? Mujahid daga can ɓangaren ya ce, man, an fa ɗaura auren, mahaifinta ne ya ce mun kawo sadaki da kuɗin gaisuwa, ga nisa, ai ba zai ƙara wahalar da mu ba. Nan take tara mutane aka ɗaura auren, suka wasu ma sai labarin muka koma musu da shi. Saifuddin ya ce tabɗijan, daman ana haka? Mujahid ya ce akan yi a wasu gidajen da ba sa tsawaita lokaci. Saifuddin ya ce to me kawu ya ce? Mujahid ya ce me kuwa zai ce, fatan alkhairi ya yi. Shi kansa dattin bai sani ba, labari ya ji ya dafe kai ya ce bai tsara komai ba. Saifuddin ya ce to Allah shi kyauta. Mujahid ya ce amin. Allah ya sa yana da gidansa a can Delta ɗin, to nan da sati 2 za a yi taron biki da kawo amarya. Na kira ka ne, ka san dai ya zame maka dole da kai za mu je Bauchi mu ɗauko masa amaryarsa ko? Saifuddin ya ce ni amarya gaskiya malam ba za ni ba.
Mujahid ya ce, "To idan ya kira ka ka ce masa haka, ɗan rainin wayo kawai." Daga haka ya katse kiran. Saifuddin ya harari wayar yana faɗin, "Ban taɓa wannan shirman ba, ba kuma zan fara ba." Sai abin ma ya bashi dariya, wai da shi za a je ɗaukar amarya. Ranar ko bai tashi daga ofis ba sai ga kiran Datti. Bayan sun gaisa yayi masa shakiyanci daga zuwa nema sai mata. Datti na dariya ya ce, "Wallahi kai dai bari Saif, ni kaina abin ya zo min a bazata, to ya za mu yi, haka Allah ya tsara." Saifuddin ya amsa masa da cewa haka ne, Allah ya sanya alheri. Datti ya amsa da amin kafin ya ci gaba da faɗin, "Dan Allah Saif, na kira ne na ji idan kana da lokaci sai ku je ku taho min da amaryar tawa. Duk da ina da abokai, amma ka san yanzu naka sai naka. Bare sai dai yayi maka kara kawai. Abokin aiki na da muke tare da shi a nan Salmanu za mu taho tare da shi. Sai ku tafi da shi, da kai da shi da Mujahid da Mudassir ma kun isa. Mota huɗu kenan, tunda ba mutane za ku ɗauko da yawa ba. Don Allah ina fatan ban takura maka ba." Saifuddin sai ya kasa magana, ya san wanda ya shirya komai Mujahid ne. Datti ya yi masa kwarjinin da ba zai iya masa masa ba. Ya amsa masa da to. Aiko har suka gama waya yana ta uban godiya. Ranar da ya tashi daga ofis ya koma gida ya yi wanka, ya je gidan Mujahid baya nan, bai dawo daga ofis ba. Shi ma da Sadiya suka yi ta hira, yana ba ta labarin maganar sake mai da aurensu da Majida da iya ta ɗauko. Amma ai yanzu Majidan da uwarta sun ce ba sa so. Sadiya bata ce komai ba, amma a ranta ta musu barka. Domin ta tabbatar ko sake ɗaurawa aka yi, Hamma bai damu da ɓacin ran kowa ba, tsab zai sake sakin nata, gwara da aka yi haka kowa ya san matsayinsa. Bai jima ba sai ga Mujahid ya dawo sanye da uniform ɗinsa. Mitin suka yi shi yasa ya kai dare, sai da yayi wanka ya fito suka zauna suka ci abinci, suka fara maganar ɗaurin auren Dattin. Saifuddin ya taka kafar Mujahid yana faɗin, "Kai dai idan baka kuntata wa rayuwata ba, baka jin daɗi." Mujahid na dariya ya ce, "Eh, kamar yadda kai ma ka sha kuntata min ba. Ai wallahi sai ka je, komai sai ka riƙa yin baya-baya." Sadiya na wajen ta ce, "Gaskiya Hamma ka je, ya kamata ka shiga mutane kai ma. Kaga kai ma sai kaga al'adun Hausawa na aure ko?" Hararanta yayi ta langwabe kai tana faɗin, "Haba mana Hamma." Mujahid na dariya ya ce, "Ita ce fa ta fara kawo shawarar mu je da kai, wai baka san al'adun Hausa Fulani ba." Saifuddin yayi murmushi kafin ya ce, "Ai kai ka maida min adda haka ta koyi annamimanci irin naka." Mujahid ya kwashe da dariya, Sadiya ta shagwabe fuska tana faɗin, "Ni ce annamimiya Hamma?" Kai tsaye ya ce, "A'a, mijinki na ce." Sadiya ta ce, "Hamma, to ai duk ɗaya." Mujahid ya yi dariya yana faɗin, "Gaya masa idan ya manta." Haka Mujahid ya tasa shi gaba yana masa iya shege. Da suka gama cin abinci suka koma falo suna hira. Mujahid na tsare da tafiyar za ta kama, ya kalli Saifuddin yana faɗin, "Da sharaɗin ba za ka je mana da waɗannan razanannin garaden naka ba, su je su razana ƙawayen amarya." Saifuddin ya ce, "Ka sa a ranka idan ba su to ni ma ba za ni ba. Ka san ba zan fara tafiya mai nisa babu escort ɗina ba. In fact ma ni ban iya dogon tafiya ba, ka ma sani." Sanin haka ya sa Mujahid ya yi shiru bai ƙara magana ba. Sun tsara za su tafi ranar Juma'a su ɗauko amaryar Asabar tun da wuri su kawo ta Gaya, a nan za a yi biki. Lahadi kuma ango ya wuce da amarya da danginta koda guda biyu ne, saboda sun yi maganar za su siya kayan fanica a can saboda nisa. Saifuddin bai da yadda ya iya ne, amma da tuni ya zille wa tafiyar nan. Wani abu ne da bai taɓa faruwa da shi a tarihin rayuwarsa ba, ko aron Mujahid baya ƙasar aka yi bai san wata wahala ba. Sun ci gaba da taɓa juna a waya shi da Saif, sai dai Mujahid yana sanar da shi yadda ake ciki. Sai da taron ya karato ne da suka yi magana da Ummi ta faɗa masa har da ita kawu ya ce za a je ɗauko amarya ita da Inna Iyami. Shi dai bai ce komai ba, amma yana ta mamakin wannan uban wahalar. Sai an wani je ɗauko amarya, ina laifin danginta su kawo ta, ba sai su ɗauke wa dangin ango hidima da wahala ba. Ummi ta ranar Alhamis ita da Sulala suka sauka a Gaya. Har da Sadiya ma daga can Abujan take, tun ranar Talata suka wuce tare da shi. Dama ranar Alhamis ɗin bai je ofis ba, Zaria ya je, yana da karatu 10 to 1. Yana fitowa ya je gidansa na GRA ya huta. Bayan la'asar ya dawo Kaduna. Washe gari kuma tun safe Mujahid ya jirar masa, kowa a motarsa zai tafi. Ankon farar shadda suka yi, shi daman Saifuddin yana da fararen kaya ba adadi, saboda best color ɗin shi ne. Wata gizna ya sa yana tafe tana ɗaukar ido, sai dai baya son saka hula. Kaya kala huɗu ya ɗiba ya saka a wata ƙaramar jakar baya ya saka a mota. Tim da Bama sun ci baƙaƙen kaya da gilasai, no respect. Tare suka yi tafiyar, Mujahid na gaba, Saifuddin na baya cikin motarsa. Gai suka fara yada zango inda za su haɗu da su Mudassir da Datti da abokanansa su Salmanu wanda suka iso tun jiya. Sun iske gida ya cika da dangi har da 'yan bungudu duk sun halatta. Da makota da abokan arzika, har da Saudat ta zo daga Kano, dangin Umma babba da Ummi karama duk sun cika gidan ana ta harkar arziki. Yara yaran irin su Lala suna harabar gidan. Suwaiba diyar kawu na ta zana musu lalle. Saifuddin da ya gani sai da ya kusa yin amai. Bai ma san ko menene ba, da sauri ya kau da kai kamar ya ga abin kyama.
Mujahid ya tambaya me suke sakawa a hannu, ya ce masa lalle ne na zamani baki, ya taɓe baki bai ƙara magana ba. Suka shiga cikin gida suka gaida matan gidan su Ummi ne da Mama Zuwaira kafin su fito. Ba su suka tafi ba sai bayan azahar, Inna Iyami ba ta jin daɗi da ƙanwar Umma babba suka tafi, Hajiya Gaji a motar Mujahid, sai Datta a motar Saifuddin, Mudassir da motarsa, Salmanu ma da tashi. Datta a gida ya bar tasa, Ismail yana makaranta bai samu zuwa ba. Kafin su tafi sun sha addu'a wajen kawo da faɗan su ba a hankali banda gudu bisa hanya. Su dai su Mujahid sun ci abinci, Saifuddin ko ruwa bai sha ba. Ummi kuma tana ta fama da hidima bata bi ta kansa ba. Sun tafi babu daɗewa sai ga su Muhibba sun sauka a garin Gaya. Abban Walid ne ya kawo su ita da Anta Habiba. Inna tana Bakori tun shekaran jiya. Ta tafi sai gobe za ta zo Gaya. Su kuma sai suka fara yada zango a Gaya saboda ba lokaci, sun bari jibi sai su je Bakorin su duba babani. Daga can za su wuce gida. Inna kuma ba su sani ba ko a nan za su bar ta ko za su wuce da ita oho. Gaba ɗayansu suka zo har da yaya Zinatu. Ya Habibu na gida sai gobe zai taho, Sani kuma na makaranta, tare da Siyama da Walid suka zo, Khalifa dai na gidan kakanninsa a Zaria, shi ya ce ba zai zo ba. Daɗin Muhibba ɗaya, sun samu midterm break sai Talata za su koma su fara revision, sai sati na sama su fara jarrabawa. Muhibba ta daɗe rabanta da Gaya, sai ta ga garin kuma ya sauya mata. An ce ƙauye da daɗin zama. Suna zuwa baƙi na isowa ana ta maraba da baƙin Zaria, sashen Gwaggo Naja suka sauka. Bayan sun shiga sun gaida Hajiya ta fi su, sai mamakin girman Muhibba take yi tana mata wasan jika da kaka. Bayan sun yi sallah sun ci abinci, sai ga autar Gwaggo Naja da ta yi aure a nan garin, ta shigo suka rungume juna. Ita ta ja Muhibba zuwa gidan Gwaggo Barira inda amarya ke hidimarta, gidan hakimi kenan. Can ɗin ma sai mamakin Muhibba ake yi, ana ta nan da ita, an ganta ‘yar gayu tsab da ita cikin jallabiya da mayafinta sai walwali take yi, sai ta ji daɗin zuwan ta garin fiye da koyaushe. Tana ta kallon ƙawayen amarya ana ta hira da shewa, sai yamma sannan suka koma gidan. Suna tafi a hanya ne suka wuce ƙofar gidan Baba Sunusi, ta ga taron yara da jama'a, shine mata tuna inna ta ce ya kira ta ta faɗa masa an je neman auren babban yaronsa. Sai aka ɗaura auren, to taron bikin za a yi. Tabbas ta ji inna tana murna ya haɗe rana ɗaya da na gidansu, idan suka zo gaba ɗaya shi kenan. Suna komawa gidan Muhibba ta ga inna ta iso, ta rungume ta tana faɗin ta yi kewarta, daman bayan tafiyar ta gidan Anta Habiba ta gudu, ba ta iya zama inda babu inna. A daren inna ta je gidan Baba Sunusi ita da Anta Habiba da Anti Zinatu. Muhibba sun fita gidan Gwaggo Barira, a can suka kwana, bata san yaushe suka dawo ba. Ta ce wa inna sai gobe za ta shiga ta gaida Baba Sunusin. Angwaye dai saboda ba gudu suke yi ba, yasa ba su isa akan lokaci ba sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma. Gidan su amarya mai suna Sa'adatu suka fara zuwa da kenan cikin garin Bauchi. Su Ummi kaɗai suka sauke dangin ita Sa'adatun suka fito suka tarye su. Daman tuni sun san da zuwan su, kuma da suka taso Datti ya kira ita amaryar tasa ya sanar da ita tasowar su. An yi an yi su tsaya su ci abinci suka ce sai sun dawo. Cikin gari suka shiga, Saifuddin ya kama musu ɗakunan hotel guda huɗu. Ɗaya nasa, ɗaya na su ba ma, guda biyun kuma na su Datti. Daman duk yana jin sa a takura ne kamar mara lafiya, bai saba dogon tafiya ba. Sannan tafiya cikin taro haka bai saba shi ba, sai dai idan za su raka gwamna wani taro mai muhimmanci tare da sauran kwamishinoni, shi ma duk a takure yake balle kuma a yanzu. Wanka suka fara yi suka sauya kaya, sannan suka fito domin komawa gidansu amarya su ci abinci su kuma gaida sarakai. Saifuddin ya ce su je kawai, shi babu inda zai je. Sanin halinsa yasa babu wanda ya damu da shi. Nan suka tafi suka bar shi, da ƙyar ya iya rama sallolin da ke kansa sama-sama. Daga nan ya kira wayar da ke hotel ɗin ya ce a kawo masa ti da kwai soyayye. Su ba mama ya ce su karɓi abin da suke da buƙata. Lokaci kaɗan sai gashi an kawo masa. Ya karɓa ya shiga da shi ciki. Ya sha ti ɗin da yawa saboda yana jin yunwa. Kwanne ya ji salaf sai ƙarni yake yi. Ya ture shi, ƙyanƙyami ya rufe shi bai ci shi ba. Daga nan ya haye gado, barci na cin idonsa ya yi kwanciyarsa, bai ƙara sanin inda yake ba, balle ya san lokacin da su Mujahid suka dawo. Sai da safe suka haɗu da su, bayan Mujahid ya shigo inda yake, nan yake faɗa masa jiya sai after 10 suka dawo. Saifuddin na zaune a gefen gado yana danna tab ɗinsa da ya kunna ta ba da daɗewa ba. Ya ce duk kuna menene har tsawon wannan lokacin ba ku dawo ba? Mujahid ya ce kai dai bari, bayan mun koma aka kai mu wani gida muka kwashi gara. Gaskiya man abinci sai wanda ka zaɓa. Bayan mun nutsa ne muka yi sallar magariba, yayin amarya ya zo ya kai mu cikin gidan muka yi gaisuwar sarakai.
Bayan mun fito ne Datti ya ce yana son ganin amarya, sai ga ta fito ita da ƙawayenta, sai muka koma wancan gidan, ashe gidan yayanta ne da ya gina, muna ta hira da su har ba mu san lokaci ya tafi ba. Saifuddin ya saki siririn tsaki, kwata-kwata labarin bai burge shi ba. Cikin tura haushi ya ce, da kun sani kun kwana a can ai. Mujahid ya ce, kai ma ka san ba zai yiwu ba ne. Ai da a can ɗin za mu kwana. Saifuddin bai ƙara magana ba, shi ma Mujahid ɗin sai ya miƙe yana faɗin, ka shirya da wuri za mu ɗauki hanya. Daga haka ya fice, Saifuddin ya raka shi da harara. Daman garin duk ya ishe shi, yana gama abin da yake yi ya tashi ya shiga wanka, bai wani jima ba ya fito ya shafa mai ya shirya kansa cikin wani yadi mai ruwan ƙasa shara-shara, har ana ganin farar singlet ɗin da ke jikinsa. Yadin da ka gan shi ka ga mai tsada ne, bai sanya hula ba saboda bata dame shi ba, bai ma zo da ita ba saboda a cewarsa wahala ce. Ko da ƙarfe 10 na safe ta yi duk sun shirya abinsu saboda tafiya da amare. Su Mujahid sun tsara komai. Mujahid shine zai ɗauki amarya da iyayenta, Salmanu kuma ya ɗauki ƙawayenta, ta Mudassir kuma sai ya ɗauki su Ummi da sauran mutane. Ta Saifuddin kuma shi da su ba ma ne kawai, saboda sun san ko giyar wake suka sha Saifuddin ba zai shiga mota ɗaya da wasu ba. Na gida ma ya aka cika da halinsa. Karfe 11 da wani abu suna ƙofar gidansu Sa'adatu ana ta shirye-shiryen tafiya. Saifuddin na tsaye bakin motarsa, ba ma da tim na gefensa, sun sha kunu da baƙaƙen gilasai, shi kuma ya harɗe ƙafarsa ɗaya ya jingina da motarsa. Hannayensa sarƙafe akan ƙirjinsa yana bin kowa da kallo, ƙafarsa cikin wani uban baƙin takalmi. Haka ma agogon da ke hannunsa mai baƙar fata ne. Mujahid da su Mudassar suna cikin gida, abin ma har mamaki yake bashi su riƙa shiga cikin gidan mata ko a jikinsu. Tsakani da Allah sun yi bala'in ɓata mutane lokaci, sai da 12 ta wuce sannan suka fito da amarya da waɗanda za a tafi da su. Saifuddin ya kira Mujahid yana masifa, sai ce masa yayi cool down, ka san ba za mu ɗauki yarinya iyayenta ba su mata nasiha ba ko? Saifuddin ya ce aikin banza, nasihar ne duk zamanta da su ba su yi mata ba sai yau, aikin banza kawai. Daga haka ya datse kiran yana tsaki har zai koma mota suka farfito har da su Ummi. Amarya ita da iyayenta guda biyu sai ƙawayenta guda uku sai su Ummi. Mujahid ne kan gaba wajen tsara komai. Saifuddin ya yi tsaki a ransa ya buɗe bayan mota ya shige. Ƙawar Sa'adatu da ke gefenta ta duka tana mata raɗa, ƙawata, wane ne wancan gayan da ke tsaye bakin mota da wasu askarawa? Sa'adatu na cikin mayafinta lulluɓe tana kuka, ta ce a ina? Sai ta nuna mata motar Saifuddin da ya riga ya shige ciki. Sai dai su ba ma da ke faman muzurai. Girgiza kai ta yi kafin ta ce ban gan shi ba ai. Salamatu Bashir Azar ta ce ya shiga mota. Sa'adatu na jan majina ta ƙara kallon motar ta cikin mayafinta. Daidai sanda Datti ya ji ta glass ya sunkuya suna magana, cikin sanyin magana ta ce ina jin tare suke da su Main. Salamatu ta ce ba tare suke ba, jiya ai ba mu gan shi ba. Sa'adatu ta ce ba dole sai kin gan shi ba. Na tuna jiya Main ya faɗa min cewa da cousin brother ɗinsa suka zo, yana bani labarinsa kamar dai shine kwamishinan kuɗi ko kuma na ilimi ne, a dai Kaduna yake na manta. Salamatu ta zaro ido kafin ta ce shi wannan ɗin he is too young fa. Sa'adatu bata ƙara magana ba domin tana ji da kanta. Salamatu kuma sai faman kallon motar take yi, tana so ta ƙara ganin sa. Sai dai bai ƙara fitowa ba, mamakin matsayinsa ne ya kama ta, ganinsa ba wani babba ba. Sai dai za ta yarda da maganar Sa'adatu, ganin su ba ma sai zara ido suke yi a bakin motar. Tana tare da Sa'adatu, kanwar babanta ta zo ta riƙe ta, sai babban yayartar mahaifiyarta suka shigar da ita motar Mujahid, sauran ƙawayen kuma dama su su huɗu ne suka shiga ta Salmanu, dama an ce uku zai ɗauka, ta Mudassir kuma Ummi suka shiga ita da Hajiya Gaje, sai yayar amarya Hajiya Marliya da yayarta Samira. Salamatu bata samu wuri ba. Da har ta ce ta haƙura, Sa'adatu na hawaye ta yi wa Mujahid magana, ya ce ai ba za a yi haka ba. Ya buɗe mota ya fita, motar Saifuddin ya nufa yana kishingide a cikin motar ya wani harɗe, Datti kuma bai ma shigo ba tukunna. Shiga cikin motar Mujahid yayi masa maganar Salamatu za ta ɗan raba a motar su, wani banzan kallo ya bi shi da shi kafin ya jinjina kai yana faɗin you are not serious, wallahi you are not serious Mujahid. Yana faɗin haka ya kau da kai, Mujahid ya ce kusa da Datti za ta zauna, motocin babu waje kuma ƙawar amarya ce. Ta ce tare suka yi karatu a Bauchi, ba za ta ji daɗi ba idan ba ta samu zuwa ba. Saifuddin ya yi masa banza, sai da ya ƙare masa magana sannan a fusace ya ce, sai dai ko na sauka a motar ka saka ta, domin ba zan haɗa numfashi da wata ba, kai ma ka sani. Mujahid ya ce me yayi zafi? Saifuddin ya ja wani uban tsaki kafin ya ce ban sani ba.
A fusace ya buɗe ɗaya gefen ya fito yana huci. Mujahid bai yi mamakin sa ba saboda ya san halinsa, tunda Datti ya ga yanayin Saif ya san bai amince ba. Cikin rashin damuwa ya kalli Mujahid yana faɗin, "Ku je kawai ɗan uwa, ni da ita Salamatin sai mu biyo ku ko a motar haya ce daga baya." Mujahid ya ce, "Haba dan Allah, bar wannan maganar mana, dole za ta shiga motar nan ko ya so ko bai so ba." Saifuddin bai ƙara kallon sa ba, ransa ne kawai yake tafarfasa na jin zai haɗa numfashi da wata macen, macen ma wacce bai sani ba, ba ƙanwarsa bace ba kuma kowa tasa ba. Tashin hankalinsa ɗaya, tafiyar ba ta awa ɗaya ko biyu ba ce, ta awanni ne masu yawa, abin da bai taɓa faruwa da shi ba kenan. Bayan Ummi da Sadiya da Sulala bai taɓa ɗaukar wata mace a motarsa ba. Zufa sai keto masa yake yi, ji yake yi kamar wani abu zai faru da shi idan ya haɗa zama da wata macen da bai sani ba. Yana nan tsaye yana tunanin mafita sai ga Ummi sun dawo da Mujahid, yana ganin ta ya san abin da ya aikata. Kafin ya yi magana ta riga shi, hannu kawai ta nuna masa tana faɗin, "Shiga mota mu wuce." Sai ya tsaya ya kasa magana balle shiga motar. Juyawa ta yi tana faɗin, "Ina wacce za su tafi?" Mujahid ya fito Salamatu da hannu, daman hankalinta na kansu. Tun fitowar mai kyau ɗin nan daga mota, cikin takunta na gayu da yauki ta ƙaraso ta gaida Ummi, ta amsa cikin sakewa. Sai dai mamakin kamar Ummi da gayan nan mai kyau yake kama ta, sai dai tunaninta ya tsaya daidai lokacin da Ummi ta ƙara kallon suna faɗin, "Wai ba za ka shiga ba ne sai na ɗuma maka dundu?" Ta faɗa cikin ɓacin rai, ya buɗe baki yana faɗin, "Haba mana Ummi." Dundun kuwa ta ɗarka masa na faɗin, "Zan maka rashin mutunci yaro, ka shiga mota na ce." Mujahid ya kunshe dariya, yaƙe yake yi bai yi magana ba. Dakta ne ya ce, "Ummi, a gaban escort ɗinsa kike dukansa?" Ummi ta ce, "Ai sun san wajen uwarsa bai wuce duka ba ko, shige mu wuce." Sai ta faɗa sannan Salamatu ta ƙara kallon Ummi, mamaki ya ƙara kama ta, yanzu wannan matar ce mamar gayan nan mai kyau haka, kamar ba ita ce ta haife shi ba, ‘'yar taras da ita. A gabansu ta buɗe mota ta shigar da shi, saura kaɗan ya saka kuka, sannan ta ce Datti ya shiga. Sannan Salamatu ba ma ne zai yi tuƙin wannan karin Tim na gefe ya ƙame, ta windo ta leƙa tana kallon yanayin fuskar sa yanda ya haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Ta ɗaure fuska ita ma kafin ta ce, "Yaro ka kula." Haka kawai ta ce masa. Kansa ya jinjina cikin wani irin yanayi kafin ya ce, "Okay Ummi." Motarsa ta koma ta shiga bayan sun gama sallama da sauran dangin Sa'adatu. Mutanen arziki ne sosai, sun ga karamci. Motar Salmanu ne ta fara yin gaba, sai ta Mujahid, sai ta Mudassir, ta su Saifuddin ce a baya. Tunda suka shiga motar nan Saifuddin ya juyar da kansa bai ko ƙara yin motsi ba. Yana jin Datti na faɗin, "I'm so sorry Saif," ko juyawa bai yi ba. Tsabar yadda rayuwarsa ke cikin wani hali, a ransa ya gama tsara yadda zai tata wa Mujahid rashin mutunci wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba, duk shine ya ja masa wannan bala'in. Suna fara tafiya, Datti ya soma hirar da Salamatu sama-sama. Ita ko sai wani karya harshe take yi, tana iya yi. Lokaci bayan lokaci tana satar kallon Saifuddin, wanda ko da gigin wasa bai kalli ɓangaren su ba. Datti na ankare da ita, a ransa yayi dariya kawai, in dai Saifuddin ne baya fatan ta yi sabo da kaza. Ballantana Saifuddin ya yanka mata kazar wahala, shi kuwa ba san halin da yake ciki ba ne, gaba ɗaya tunda suka fara tafiya kunci da duhu suka lulluɓe zuciyarsa, sai kuma zafi da ya ji yana huda jikinsa kamar ana watsa masa wuta, sai zufa yake yi, tun yana ɗaukar lamarin wasa sai ya ji kamar ana hura masa fatar jikinsa. Cikin buɗe murya ya ce, "Tim, ɗan ƙara AC." Da sauri Tim ya ƙure ƙarfin gudun AC ɗin motar. Saifuddin har lokacin bai ji ya daina jin zafin da yake ji ba. Cikin tsawa ya ce, "Na ce maka." Bai gama magana ba jikin Tim na rawa ya ƙure AC. Gaba ɗaya Saifuddin bai daina jin yanayin da yake ji ba. Salamatu da Datti suka kalli juna cikin wani yanayi. Datti ya kalle shi yana faɗin, "Lafiya kuwa Saif?" Ko kallonsa bai yi ba, gaba ɗaya ya burkice. Wani irin zafi yake ji yana buso shi tun daga ƙasan ƙafarsa har zuwa ƙwaƙwalwar kansa. Cikin birkicewa yana yi yana ƙara faɗin a ƙara gudun AC. Maganarsa ce ta katse lokacin da Tim ya ce sa, tun bai yi magana ba Saifuddin ya fahimci inda ya dosa, hannu kawai ya ɗaga masa bai ƙara magana ba. Datti da Salamatu suka yi gum sun kasa magana, sanyin yayi yawa har yana ratsa su. Salamatu ta fara rufe jikinta da mayafi, ta fara takura. Shi kansa Datti sanyin yayi masa yawa. Cikin wani yanayi ya ce, "Saif, don Allah a rage ƙarfin AC nan, sanyin nan yayi yawa, sannan kaga Salamatu ma tana rawar sanyi." Saifuddin na jin sa bai ce masa komai ba, saboda shi kwata-kwata baya jin sanyin, zafi yake ji. Datti da ya ga yayi banza da shi sai ya kama kansa bai ƙara magana ba. Sun ɗauki hanya sun fara nisa. Saifuddin ya sa ba ma ya tsayar da motar da sauri, ya fita ya koma gaban motar ya ce wa Tim ya koma baya. Haka ko aka yi, sannan suka ci gaba tafiya, sai a lokacin ne Saifuddin ya ji shi ya dawo daidai, sai kuma ji ya fara jin sanyi, sai ya saka ba ma ya rage AC ɗin.
Ya kai ta lambar ƙarshe, sai a lokacin ne Salamatu ta dawo daidai. Da farko ta tsorata, sannan ga uban sanyi, sai gayan da aka kira da Saifuddin ya fara bata tsoro kamar wani mai aljanu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.